Haka muna kan titin Obasanjo, inda jirgin ƙasa da ake tsammani ya to daga Kaduna ɗauke da kaya da fasinja ya hau kan motar Dangote wadda ki tsayawa don jirgin ya wuce akan titin. A ƙoƙarin mu na jin halin da ake ciki, jami'an tsaro musamman na civil defense na farin kaya sun ci mutuncin 'yan jarida. Ɗaya daga cikin abubuwan da muka gani shine mashin ɗin a daidai sau wanda jirgin ya laƙu.
Aliyu Abubakar.
To, me za ka ce?
Wannan abu dai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So shi dai jirgin nan tun da ya riga ya to ina ham ne, yana ham, to wannan mai trailer shi kuma ya taho, ana tsaye da shi, ana tsaye da shi, ko ya kula ko bai kula ba. Shi kuma mai adaidaita sahu shi ma ya to, ana yi man magana, shi kuma yana gaggawa, yana so kafin jirgi ya wuce shi kuma ya tsallaka, kuma bai san yanayin jirgi ba mota ba ce.
Muna cikin ofis mun jiyo hon ɗin jirgin da alama a guje yake. Dama haka misali wani lokacin ne muka jiyo a kamar a guje yake haka, mukan kawo agaji na gaggawa mu ce su ma'aikatan mu tare hanya ta titi. To mun fito, akwai wannan wanda kamar staff ɗinsu ne yana taimaka musu wajen aiki tare diga haka da motoci. Mun fito da shi a waje tun lokacin ya zo ofis ne, mun fito da shi a waje. Muna akwai ɗan tirela wanda na kamar motar Dangote ne haka wanda abin ya faru da shi. Mun zo gaban sa muna tattare shi cewa akan ya tsaya, ya tsaya, ya tsaya, jirgi ne, jirgi ne, jirgi ne. So ya kula da mu, bai kula da mu ba, mu dai kawai mun ga ya banza da mu.
Daga kan titin Obasanjo kan babban layin dogo da ke Kano, Abba Hamis Sani, Timebase TV, Africa.